Tsakani da Allah, 'yan bid'a kun cutar da mutane. Ina jin ko ba a yi wa'azi ba, ko ba a ja aya ba, ko ba a ja hadisi ba, ba wani mutum ko malami ko wani waliyi ko waye da fa aka san ma meye ma matsayin da yake ciki yanzu fa kyautata zato ne ake yi ba. Ka yi alkawari ne da Allah ya gaya maka aikin da shi yake yi din Allah ma ya karɓa? Sau nawa mutum zai ƙare rayuwarsa yana aikata ayyukan kuma sai ya je gurin Allah, Allah ya ce ban karɓa ba saboda wani dalili. To kana da garantin wanda kake roƙon Allah ya karɓa aikinsa? Yaya za ka bar addu'a da aka koya maka? Yaya za ka bar zikiri da wuridin da aka koya maka kira Allah shi kadai? Jama'a, ko annabi Muhammadu fa ba a kiransa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai halatta ka roƙe shi da sunan ya baka abin da Allah zai baka ba, ba a yi. Ku a duniya babu wani ɗan adam da ya kai manzon Allah daraja da matsayi. Ba yi ba kuma ba za a yi ba. Ka Ahmad lam yansha wala huwa yunsha. Mai ishirini ya ce kamar Ahmadu manzon Allah kenan ba a taɓa yin sa ba kuma ba za a yi kamar sa ba. To shi ma fa ba a ce ka kira shi a masallaci ka kira shi ka ce ya maka ba. Ya faɗa ya ce idza sa'altum fas'alullah wa idza sta'antum, ko wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. To amma wai in an yi wannan bayanin wai sai yan bid'a wai su ce wai an rena waliyan Allah, an rage musu daraja, an nuna ba su isa ba. A yau daman waye ya isa in ba Allah ba? Waye ya isa in ba Allah ba? Ku bautar da mutane akan bid'a, akan shirka, ku sa mutane suna kiran wani ba Allah ba. Wallahi malam, ana ba da labari wani bawan Allah haɗari aka yi a mota, mugun haɗari malam mara kyau. Hattun da aka yi haɗarin nan sunan kiran wani yake ta kira a cikin waɗannan mutanen. Wallahi bai zo ya taimake shi ba malam, bai kyauta masa ba gaskiya. Shi yake ta kira, wani yana cewa ka kira Allah dan uwa, shi ma fa mai ɗaukan sa ne a wannan accident ɗin yana, shi ma fa jahili ne ba mai ya ce kai ka kira Allah, yana wane wane wane. To haka suka ɗora shi. Ina jin an gaya masa in ka shiga kunci da matsi ka kira wane ne. Malam, mutumin nan kafin a je asibiti mai ba da labari ya ce ya faɗi ya mutu, kuma da sunan wannan mutumin ya mutu. Wallahi
shi ya saba.
Shi ya saba. Wani Allah sauƙi, wani dan uwa muna tare da shi, na aminta da shi, shi yana cikin harkar. Wata rana na yi wata nasiha a wani wuri, sai ce malam abin da kake faɗa ɗin nan haka ne. Na ce ai karatu ne, ai a littafi ne ai. Ya ce wallahi a garin nan, wallahi na zauna a wani masallaci mun yi sallah, liman ɗin da ya jiyo sai ce a kawo, sai faɗi sunan wani malami ya ce a kawo wani kafa goma goma. Mutumin nan yana nan a raye, na yi mamaki. Ya ce wallahi a gabana, ya ce ka gani nan malam, ya ce malam ka gani ba na tare da kai, aƙidan mu ba ɗaya da kai ba. Ya ce amma wallahi muna yi. Ya ce duk da kake gani na da zafin aƙida, ya ce wallahi malam da na tashi na miƙe ban sake dawowa masallacin nan ba. Ya ce kawo wani kafa goma goma. Ya ce kai abin har an kai haka. In ya haka ma za su yi. To waɗannan abubuwan ne malam ba sa so a yi wa mutane bayani, sai su ta gaba da malaman Ahlus sunna, su ta faɗa da sunna, ba sa son gaskiya. Yanzu daidai ne ana cewa kawo salati a gaba goma goma saboda rashin kirki ku ɗauko sunan malamin ku ce a kira shi goma goma. Daidai ne wannan? Ku ji tsoron Allah, ku ɗora mabiyanku akan daidai. Wallahi duk malamin da ya halakar da mutane, wallahi ina shaida maka, wallahi sai ka tsaya gabaki ɗaya, sai ka tsaya gaban Allah ka ba da jawabi ya aka ka halakar da mutane.
Na'am?
Alai ithmu ya ciki.
Eh, alai wato laifin duk mabiya gaba ɗaya yana kan kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Yasa malami ya tsaya faɗi gaskiya, in za su zage ka, in za su duk abin da za su ka faɗi gaskiya kawai. Da haka kar ku kira wani ba Allah ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir.
Walau sami'u.